Ta abin nan namu ko Mizanu Zahab, shafi na nawa? Ta duk muna maganar tadbiki ne ko? Bismillahir rahmanir rahim. Na uku, at-tadbiqu ala al-arudati sahiha, tadbiki akan aruda sahiha, mutafa'ilun sahiha kenan, ma ad-darb al-ahadhi al-mudmari, tare da darbi wanda illoli biyu suka shige shi. Hazas shine ya shige shi, al-hazas shine hasful walad al-majmu' min akhir at-taf'ila. Mutafa'ilun ashafi'ilun din ya koma mutafa kawai. Kaga wannan za mu ce wannan darbi ya zamanto ahadh ahadh. Sa'annan al-mudmar wanda idmari ya shigo shi, idmari shine menene? Taskinu thani al-mutaharrik a cikin mutafa'ilun. Saboda haka mutafa'ilun sai ya zamanto mut. Kenan idan muka ce ad-darbul ahazzul mudmaru, me sigar sa? Mutfa, mutfa, mutfa ɗin nan kana ya juya shi koma fa lun, fa lun. Wato kenan nan bai duka da za mu karanta duka sun zo ne, sun zo haka: mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun. An gama sadrul baiti, sai a ce mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutfa. An gane? Saboda haka al'aruda sahiha, ad-darbu kuma ahazzu mudmaru. Ahazzu saboda an shafe alwatadul majmu'a cikin sa, ilun ɗin nan na ƙarshe duk an cire shi. Sa'annan mudmar domin abin nan alharfu sani almutaharrik ɗin nan an sakkana shi, an daure shi, ya koma mutfa. An gane? To ga baitutuka har guda nawa? Guda biyar. Yana cewa: yawmul muhibbi li tulihi shahru, wash-shahru yuhsabu annahu dahru, bi abi wa ummi ghadatun fi khaddiha sihrun, bi abi wa ummi ghadatun fi khaddiha sihrun, wa bayna jufuniha sihru, الشمس تحسب أنها شمس الضحى، والبدر يحسب أنها البدر، فسل الهوى عنها يجيب وإن نأت، فسل القفار يجيبك القفر، لمن الديار برامتين فآقل درسا وغير آيها القطر. Duk dai yana magana kan budurwarsa. Yace yawmul muhibbi li tulihi shahr, ranar masoyi saboda tsawonsa tamkar wata yake, wato rabuwa da masoyiya na wata guda, na yini guda, tamkar wata ne. Shi kuma wannan watan, washaru yuhsab, shi kuma wannan watan da na gaya maka wanda yini ɗaya na daidai da shi a tsawo, to shi kuma an zo lissafta shi, lissafin sai yana ɗaukan duk zamanin mutuwarka ma gaba, duk zamanin rayuwarka. In shekaru 70 ya yi kai, ko daga lokacin da ka yi wannan budurwar har ka mutu, in shekaru 20 ne, to tsawon shekara 20 ne, yana daidai da tsawon shekara 20. Kana ji, malamin? Yawmul muhibbi li tulihi shahru, wash-shahru yuhsabu annahu dahru. Bi abi wa ummi, ina mai da mahaifina da mahaifiyata a matsayin fansa gare ku, ya ku masu sauraro, ku fahimci halin da nake ciki na bakin ciki. Ghadatun fi khaddiha, bi abi wa ummi ghadatun fi khaddiha. Ghada, ghada sunan mace, kamar Dadu, Hindu. Wa fahimta? Kun fahimta da ghada? Duk da mu a nan bana jin, ban taba jin sunan Ghada sunan mace ba, amma dai Larabawa suna yawan sa wannan suna Gada. An gane sunan wannan budurwar tasa Gada. Ya ce dalilin da ya sa nake gaya muku rabuwa da Gada na ini ɗaya Tsawonsa ya kai wata guda, kai ya kai duk iya rayuwata. Don ita Gadar nan kuma sai da na gaya muku, ina ma ba ku fansan iyayena. Fi khaddiha sihr, akwai wani abun ban mamaki game da kumatunta. Ba kumatunta kawai ba, wa baina jufuniha sihiru, tsakanin idanuwanta ma akwai wani abu na sihiri. Ni kawai na san wannan, watakila ku masu labari ba za ku fahimce ni ba. Kuna ji wani masoyin Gada yadda yake sifanta ta? Ya ce, "Ash-shamsu tahsabu annaha shamsu duha." Kun ga ranar nan da kuke gani tana da haske? Watakila na taɓa tambayar ta, ko kuma dai wasu sun tambaye ta, ta gaya musu cewa ai tana tsammanin Gada ɗin nan tsananin haskenta ya kai irin lokacin da haske rana take haske da walha. Rana ma ta yadda da wannan. Ta yadda hasken fuskan Gada ya kai hasken rana a lokacin waduha. Ba ma rana kawai ba. Wal badru yahsabu anna al badru. Kun ga wata lokacin da ya cika daga kwana 13 zuwa 14 ɗin nan, shi ma yana zaton cewa fa Gada ita ce watan, ita ce kansa. Saboda haka da na gaya muku rabuwa da Gada na yini guda ya kai tsawon wata guda, kai ya kai tsawon duk sauran rayuwata, kada wani ya ga cewa shirme nake yi. Fasalil hawa anha yujibu. Tambayi soyayya game da labarin Gada. Soyayyar za ta baka jawabi. Wa in na'at, in kuma ma ta yi nisa, fasalil qifara. In yanzu ba ta nan, tambayi inda ake binne kaburuka ya zamanto kafo, yanzu ba mutane. Tambayi kafon mai labarin Gada. Yujibukal qafru. Shi kafo, fako kai, fakon zai baka labarin wace ce Gada. Tambayi soyayya, soyayya za ta baka labarin Gada. Idan ta yi nisa na addin nan, ai wa in mata, in ya zamanto babu ita, ta mutu an binne ta can cikin kabari, ta wurin ya zama kafo, fako. Je ku tambayi fako, fakon nan, su ma za su labarin wace ce Gada da aka binne ta a cikinsu. Liman ad-diyaru bi Ramatayn fa Aqilin darasat wa ghayyara ayaha al-qatr. Ina tunawa lokacin da muka rayu da Gada a Ramatain, a garin Ramatain da garin Aqil. Liman ad-diyaru bi Ramatayn wa Aqilin. Wane ne ya mallaki jin daɗi na rayuwa a Ramatain da Aqil? Wannan rayuwar da darasat ta wuce, ta shuɗe, wa ghayyara ayaha alqatru, da ruwan sama da za a yi ya ja magudanar ruwa ya jirkita. Da akwai wasu garuruwa biyu, Ramatain da kuma Aqil, da muka rayu da Gada a wannan lokaci, kuma rayuwa mai kyau sosai. A wannan lokaci mu muka mallaki wannan zamani, mun fi kowa jin daɗi a wannan gurare. Yanzu dai babu Ramatain, babu kuma Aqil. Darasat, sun shuɗe, wato wannan wurin babu gidaje a wurin yanzu, ba ma nema, ba na nan, ba na wurin, ita ma Gada ba ta wurin. Sannan alƙatru, magudanar ruwa, lokacin da aka yi ruwan sama, ya riga ma ya jirkita irin asar ɗinmu na kai kawo inda muke takawa da sauransu. Wannan duka ribar ƙafa ce. Karatunmu shine mu fahimci kowane baiti a nan, mizaninsa menene? Mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun. Sadri ya ƙare? Sai ko mutafa'ilun, mutafa'ilun, fa'lun. Ko mutfa. Kun gane? Ta. Na hudu, tatbiki kenan alal arudatil hazza. Aruda wacce take ba sahiha ba, hazza. Wace aruda ce wacce hazza? Me hazza?
Wace aruza ce hazza? Aka shafe, aka goge alwatadul majmu. Wato maimakon mutafa'ilun za ta koma mutafa. Wato arudan sadrin baiti mizanin sa zai zamanto mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa, mutafa kawai. A wannan lokaci aruza ta zamanto hazza. Shi ko inda darbi ne zai mu ce masa me? Ahaz. Ahsantum. Ahaz. Yawo. To. Ma darbil ahadhil mudmari. Aruza hazza tare da darbi wanda yake me? Shi kuma ahaz sannan mudmar. Wato maimakon mutafa'ilun zai koma mutfa, kamar yadda muka faɗa a baya. Duka wannan ƙasida an gina ta ne akan wannan. Akan mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa. Sadrin baiti ya ƙare. Mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutfa. Ajizin baiti ya ƙare. Ga baitocin nan. Ainayya kaifa gharartuma qalbi wa abahtumahu law'atal hubbi, ya nazratan askat ala kabidi naran qadaytu biharriha nahbi. Khallu jawa qalbi ukabiduhu hasbi mukabadatul jawa hasbi. Aini janat min shu'mi nazratiha ma la dawa'a lahu ala qalbi. Janika man yajni alayka wa qad tu'di sihaha mabarikul jurbi. Ribar kafa. Ainayya, ya ku idanuna biyu. Ainayya, ayya ainayya, kun gane? Ainayya, ya ku idanuna biyu. Mawaƙa da dama su rubuta suke buɗe kamar khalilayya, khalilayya, ko a ce ainayya, masoyana, ko a ce idanuwana. Akan kira ido da khalil. Ainayya kaifa gharartuma qalbi, ya ku idanuna biyu, don me kuka ruɗar da zuciyata? Wa abatumahu law'atal hubbi, kuka halatta masa wato shiga baƙin ciki na tsananin soyayya. Ya nazratan, kai mamaki, kai mamakin wata irin kallo da askat ala kabidi, da ta hura akan zuciyata. Me ta hura? Naran, wani wuta. Da wannan ya zama, ya yi dalilin qadaitu nahbi, na mutu. Qada nahbahu, aka ce fulanun qada nahbahu, ya mutu. An fahimta? Annahabu al-maut. Biharriha, ai bi sababi harriha. Ya nazratan, wato yana faɗa ita makwabciyarsa ko masoyiyarta ta masa kallon soyayya haka, wannan har ya sa ya makance wurin sonta, ya horu da sonta, ita kuma ba wai tare da ya same ta ba. Ƙarshe duk ya bar duk abubuwa da suka dame shi, ya balbalte, ya zamanto majnuninta. An fahimta? Shine ya ce kai mamakin wannan nazara. Ya nazratan askat, askat bi ma'ana ta hura, auqadat. An fahimta? Ya wata kallo da aka mini, kallon nan kuma sai ya hura naran, wata wuta, ala kabidi, akan kabit. Me kabit? Hantata. Hantata ba zuciya ta ba, ko zuciya na ce hanta. Wannan soyayya da ta hura wuta akan hantata, me ya faru? Qadaitu nahbi, sai na mutu. Biharriha, ai bi sababi harriha, saboda tsananin zafin. Wannan abun mamaki ne, kuyi mamakin wannan kallo. Khallu jawa qalbi ukabiduhu. Khallu, ku fita sha'anin jawa qalbi, baƙin cikin zuciyata da nake ta kokowa da shi. In kuka tuna a kasidar da muka yi na risa'in Sheikh Bawa Mai Shinkafa, mai muka buɗe ta? Da mai muka buɗe kasidar?
Ya bawa inni ba'da mautika fi jawa, ay al-huzn shadid. Nan da ya ce khallu jawa qalbi, ku fita sha'anin baƙin cikin zuciyata da jawa ɗin nan da ukabiduhu, da nake ta kokuwa da shi. Kuma ai ka yi ta kokuwa da baƙin cikin zuciyanka ba ƙaramin abu ba ne. Daidai yake da ka yi ta kokuwa da wani babban apto mai ƙarfi sosai. Shine nan ma shi yasa ya ce maka hasbi mukabadatal jawa. Ai ya ishe ni a matsayin abokin kokuwa wanda ma kusan ya fi ƙarfi na. Wato mukabadatul jawa, kokuwa da gwagwarmaya da baƙin cikin zuciya, hasbi ya ishe ni, hasbi ya fa ishe ni, ya isa, ya kai matuƙa a ce lalle ya zama to abin da ke kokuwa da shi ba ƙarami ba ne. Saboda haka aini janat min shu'umi nazratiha, idanuna ta yi laifi, janat ta yi laifi min shu'umi nazratiha, saboda shu'umin kallonta da ta yi. Na kalli wannan baiwar Allah ta shigo raina, na rasa yadda zan yi ko ba samun ta ne ba. To saboda haka idanuna ta yi laifi saboda shu'umin kallonta. Ma la dawa lahu ala qalbi, wato janat ta yi laifi ala qalbi akan zuciyana, don ta ɗimautar da zuciyana saboda shu'umin kallonta. Laifin da kuma ta yi, laifin da ta mini kuma ma la dawa lahu, bai da magani, domin maganin sai da na samu biyan buƙata, kuma ba biyan buƙata. Kallona ya jawo mini. Jani kaman yajni alaika, ai mai maka laifi shine wanda zai maka laifi. Ko jani kaman yajni alaika, ko na kusa da kai shine wanda zai maka laifi. Sau da dama makwabci yana iya jawo maka abin nan. Idanu na yanzu ya jawo mini, ya jawo zuciyata, ya jawo kunnena, ya jawo hannuna, ya jawo wa. Kamar yadda raƙuma masu ciwo na raɓa suke iya raɓar raƙuma lafiyayyu. Mai laifin idanuna ne da kallonsa, amma yanzu ya jawo zuciyata mushkila, ƙwaƙwalwata mushkila, ya jawo kunnena mushkila, ya jawo wa duk jikina. An gane? Shine jani kaman yajni alaika. Kuma kar ka yi mamakin wannan ai, wa qad tudi sihaha mabarikul ibli, mabarikul jurbi, majarikul jurbi, wato makwanta ko kace garken raƙuma masu ciwo, ai suna raɓar raƙuma lafiyayyu idan suka haɗu da su. To saboda haka don idanuna yanzu ya jawo mini wahala ba wani abu mamaki ba ne. Menene abin da muke buƙata wannan kasida shine me? Mu san cewa wannan kasida an gina ta ne akan albaharul kamil, kuma arudinta menene shi? Hazza. Sannan mu san darbinsa menene shi? Ahazzu mudmir ko mudmaru ɗin. Ahazzu mudmaru. Idmari ya shigo shi. Wa zai karanta mana kasidar? Muhammad, za ka karanta? Baka da littafi ne? Bunyamin, karanta. Na farko, Yawmul Muhibbi. O, lokaci yayi? Karanta mana dai mu ƙara abin nan mu ji. A kasidar farko. Ko mu riƙa karanta kasida da ɗaya kawai yafi yanzu. Aiwa, kasidan farko?
المحب لطوله شهر.
Na'am.
والشهر يحسب أنه دهر.
Na'am.
بأبي وأمي غادة في خدها سهر وبين جفونها سهر. الشمس تحسب أنها شمس الضحى.
Ko tahsibu ko tahsabu duk yayi.
نعم.
Ash-shamsu tahsabu annaha shamsu duha. Na'am.
نعم. والبدر يحسب أنها البدر.
Aiwa. Na'am.
فسل الهوى عنها، فسل الهوى عنها يحبك.
Yujibu wa in na'at.
نعم، يجيبك وإن نأت فسل.
Aha, ba damuwa dai, ko yujibka din wa in na'at, duk baitin zai yi kyau.
نعم. يجبك وإن نأت فسل القفار.
Fasalil qifara.
فسل القفار. يجيبك القفر.
Yujibuka al-qafru.
نعم.
Al-qafru jam'i ne na mufradi ne na qifar.
نعم.
Faqo, wurin da ya zama ba komai, ba shuka, ba wani abu.
نعم.
Aiwa.
لمن الديار برامتين فعاقل. درست وغير آية.
Darasat.
درست.
Wa ghayyara.
درست وغير آيها.
Aya.
آيها.
Ayaha.
القطر.
Maf'ulun bihi, ayaha al-qatru.
نعم.
Wa zai karanta Kasida ta biyu.
آيها القطر.
Awwal, bismillah. La, hasbi mukabadatul jawa. Ko a wurinka hawa ne a rubuta hawa? Duk ba damuwa, duka zai ba da ma'ana. Aini. Mabarikul jurbi, mabarikul jurbi. Ta madalla. Shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.